Na tushen guri, dalatin kasaita, dalatin cancanta, dala tushen guri ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki da iko, dalatin kasaita.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Da ka ja na wani ai dama tuntune nake ta to in ganki da aja aka ta tuma tun bata ba ma a ganin ta kwata kwata, ina to in anti da ka ja wai ma kin mutu ne ya kika dawo. Ina ta da ki magana ma ni na ma an ci ma bata ce komai ba.
To kai ka gane duniya da sai na yi ma magana.
A to na ce ina a neman ti in ganti dama da ajiya wata wata ba in ganin ki kwata kwata ta Mutu in dawo ne ni ma.
Ya za ka gane. Haka ne. Sannu.
Yawwa.
Allah ya mana gafara.
Amin.
Gabaki ɗayan ka zo ka zauna sai a rasa inda kake. To sa kai magana da mara tunani na amfaninta.
To shi kenan ni ne ma ni e maki ma kullum ma hiyata dama Ban ma e maki ba.
Ka daina. Tsaya ka ji. Da mai martaba ya mutu. Da ka shiga mai da mai ka iba ko in ce ka sata.
Ni ɗaki ce ni na ta gama ɗakin sarki da abin ana auka a cikin ɗakin sarki a na ba ne ma.
Lallata. Wani irin naka jibe shi.
Na ne to duk a komi cewa ya jo in auka.
Kai da Allah ya taimake ka ma an yi ka a yarima ka samu gata, amma gaba ɗaya kai haka za ka zo wannan.
Na jikina ma ai zan tangani ma a can ma a da ke ma ga da baki Da ta yariman ma.
Ni yanzu labari Haka ne. Eh to igiya da ma nan nake shanya har rata ya kaya ma. Ka isa ka hana ni.
Ni dai ba wani nan dai ba nan dan tan ne.
Ba wannan ba dan madara.
Ai da.
Mu gama an san maka wannan funkasu. Kuna ce ɗakin mai wannan kuba in ka san inda take ka wannan ɗauko mini sai in kai wa uwar soro sai a buɗe ɗakin kuba ita nake nema wa ka san tana gurin shi.
Dai da a bani ai ba ila in gaya maki duk a inda na ganta zan ma gaya maki.
Tana ta ni wani ka gaya min ka je ka ɗauko min ni abin da zan yi ka ce ka ganta.
Na ce mata na ganta a gurin mai kudandan da na ganta a gurin mai olan baki daga nan na ganta a ma hannun fulani ma'ugal. Na ganta hannun ulama hannun ulama na ganta.
Nufin ka har da ita aka kashe mai martaba kenan.
Baba ulama ne.
To.
Gaya maki baba ulama ne.
Wa?
Baba ulama ne kai.
Da me ya kashe shi?
Wani dai ce shi ni na da ta kai da ta.
Kai a gaban ka
Sai ya yi talauta. Sai ya yi talauta. Tsohon nan bai mutu ba. Ko ya shaƙe shi. Na tuni
Lokacin kenan da ya shaƙe shi kana gurin.
Ke a kadiyan nan ma aka zo gurin ki gaba ma ba ki yin abin da
To ai kana gurin kenan.
Ina ce maki ina gaya maki kina ƙara tambaya.
Ya haƙuri ina jin ka. Ita kuma marka ita ta kawo guba kenan.
Ni
ba wannan ba tunda ni na ji me zan ji na fahimce ka. Da kai aka haɗa baki da ita markan da ciro ma ni da ba abin da ya min zafi ba a gidan nake ba. Magana kuba nake maka ina za ga kuba ko a mutu ko a yi rai kai ni ko kai ne za ka rasu ni ka ban kuba ba ni da asara.
Ni na mata umar nan na ce mati hannun gajiya hannun mai udan nan.
Kai amma Allah ya tsine wa halinka ni wallahi wannan wace irin rayuwa ake da wannan yaron shi ba mutum bai shi ba shi ɗaya ma ba ne.
Tana annu otala otala tana otala
Ila ni za ka tona asiri?
Da kadiya na ce wai ki ba ta uba.
A'a kai ba wani irin tabon ku.
Ba zan yi biyayya ba, domin bai cancanta ba.
Ai baka sani ba. Ai baka sani ba, yanzu abin da nake so da kai, za ka yi biyayya ba za ka yi biyayya ba. Mu bar wa abin da zai fito tukunna daga wurin resident.
To ai gwada in gaya muku, in dai yana da haƙƙi,
Daga nan
To
in dai yana da haƙƙi a ciki,
kana da haƙƙi a gaba,
Allah taimaki waziri.
to ba zan biya ba kuwa.
amma to bari in gaya maka haƙƙin da muke da shi yanzu, kai ma a saurara mini.
Allah taimaki waziri.
Allah taimaki waziri.
Haƙƙin da muke da shi shine mu zaɓi mutane ukun nan mu aike wa resident. Idan ni a matsayina na dattijo babba a ƙasar nan, ba ni da zaɓin wane ne nake so ko wane ne ya kamata in zaɓa sarki. Abin da nake da iko shine in zauna da ku a zaɓi mutane, duk wanda Allah ya ba shi kenan.
Allah taimaki waziri.
Ba yadda zan yi.
Allah ya
To Allah taimake ka.
Ko ina so ko ba na so, abin da za a yi kenan.
taimaki
Allah da so zai shi.
Kuma wannan zaɓen ba ni ne ba, ku na bawa haƙƙinsa ko na ce ku je taɓa allon nan ma ku na ce a je a yi da ku gaba ɗaya.
Allah taimaki
To Allah
Allah ya
Da haka yanzu a kwantar da zuciya.
taimake ka shi
Allah taimaki waziri.
A haƙura mu ga me zai fito daga wurin razza. Ni ba nan ta ni ne yaushe zan zaɓi ciro ma.
Allah taimaki waziri.
abin da zan ce kenan.
Sai in fito da nawa ra'ayin.
Allah
Allah taimaki waziri.
To amma ba yadda zan na saka aka in Allah ya bashi shikenan.
taimake ka. Allah ya taimake ka shi da ya zaɓi ko kuma ra'ayinsa yake da wanda yake ya je turu, mu ba mu ce komai a kai ba,
Allah ya taimake
Ka gani? Ka gani?
sai shi da zai ce da wanda yake da lafiya kwakwalwar ras.
Dan haka a kwantar da hankali yanzu. Rasaras.
Allah ya taimake ka.
Dan tsarkin sa sai ya sallar juma'a.
A ƙwarai kuwa.
Ina madaki, ina sarkin dawaki.
Allah ya taimaki waziri.
Allah ta miki waziri.
An tabbatar da wannan sunayen?
An tabbata a yan saki.
To a jira ni a zaure. Jira ni a zaure.
To.
Ina sakatare, kai zo.
Allah ya taimaki waziri.
Yawwa.
A lafiya.
Kai ina sakatare.
Allah ya taimaki waziri.
Ka ɗauki sunayen nan.
Allah ya taimaki waziri.
Ka sa man ciro ma a ƙasa.
Allah ya taimaki waziri.
Sa man ciro yadda kafin a zo kansa ma an gama wanda za a zaɓa.
Allah ya taimaki waziri.
A ƙasa za ka samu.
Allah ya taimaki
A je a rubuta holaman nan za mu tafi gurin resident da ita a yau ɗin nan. Ba za mu jira ba.
Allah ya taimaki waziri.
Ka ji mai na gaya maka.
An gama.
Ka rubuta sunan ciro da dishi-dishi.
An gama waziri.
Dishi-dishi.
Allah ya taimaki waziri.
Eh.
An gama.
Kai, ɗan aiki. Ni ce nake neman ka gama a duhuwa, dillaliya ce.
Au, dillaliya, dama kina nan? Aka ce min wai kin ɓata kin taƙwarƙwashi ba ma a iya gane kin nan naɗe na ce sai ga ce wata macijiya.
Da Allah bar na je gidanku neman ka tunda na shigo garin nan aka ce mana ka yi tafiya. An gaya mun komai.
Ba wani tafiya da na yi da tambari, ai tambari ba ai hala bace. Ta wahalar da ni, mun wahala a ƙungurmin dajin nan.
Me ka samu?
Ba abin da na samu shi wahala.
A da Allah bar ba na son rashin mutunci ka raba salalla. Ka ɗan yi min wani abu da Allah.
Ba haba dillaliya, kin san fa da na samu da zan gaya miki, da na girgiza miki kin ji ba abin da na samu.
To kai yanzu sai ka ce mara hankali ka yi tafiya baka samu ko anini ba.
Tambari ba ta ba, wannan kirarin ma da nake mata tambari a jiki sama'u na daina.
To albishirinka.
Goro.
Billahi azimu tambari ta canja batta da mutunci.
Ba ta da mutunci.
Yanzu ta zo da wata mata ‘yar mai ganye, wani mai ba da magani.
An ban labarinta.
Ta gaya min, ta ce ita duk wanda ta wannan ba kowa dai a gurin kuɗin aiki. Ta gaya min duk wanda ya samu sarautar nan wai shi ne mijinta. Ta fa samu tawaya. Abin da ya sa na kira ka har ka ce ta taso. Ɗan maje na neman sarauta. Shi ma turu mai neman ɗan maje.
Wa ke neman sarauta? Ɗan maje?
Da haka ba ta cuta ba ce.
Shi ne ya haɗa shi da sarauta ɗan maje. Ɗan karura ne, wa ya san shi a masarautar?
Da Allah dakata ba hukaci kamar ya wasan shi ɗin sarauta ne ana gaya maka yanzu dai
Wa ya san shi? To shi kiran wafa aka ce ya haukace.
wallahi ƙarya ne kai duk baka da Allah rabu duk ba tare muka yi zaman turuwa duk zancen banza ne yanzu ne lokacin da ya kamata mu samu abin arziki wannan.
An kai shi gidan yara ma. Kuɗi kenan?
Gwara ma yana duniya ko ya mutu.
Boka gwarama yana nan da ransa.
To ya bayanin aikin nashi akwai aikace aikace.
Aikinsa yankan wuƙa ne gobe da nisa kenan. Yanzu yanzu nan zai maki aiki ki ga aiki da cikawa yanzu yanzu nan.
Dan aiki kai wa girman Allah ma haɗa kai ni da kai mu ci arziki mu basha inda yake mu raba ƙafa kai duk wanda yake neman sarautar nan ma mu je ita can
Amma da sharaɗi da laliya kar a je a samo kayan aiki ki ƙyale na a baya.
kamar yaya? Ta Allah ka dakata ai layin na zo in gara mana Ita wannan Tambari ba mahaukaciya ba ce, ta ce tana son aura mata wannan abin nan.
Ai Tambari ba 'yar halak bace, ba 'yar halak bace.
To tunda dai tana so ita ta auri sarki, a ita ma nan za mu kwakule kuɗinta. Yar mai ganye, kana ji na? Yanzu wani yar mai ganye ita ce matsalar mu a garin nan. Saboda an yi magana ta ce ita ta san magani.
To yanzu dillaliya a je a siye ta mana, a siye ta ɗan mai ganyen mana.
Yanzu abin da nake so da kai, mu je gidan Tambarin da kai. A'a, da dala dakata. Mu fara zuwa gidan Tambari, ka ce kun yi raba hanya kai da ita, kun yi tsiya tsiya ko?
Mun raba hanya da ita, ba ni ba ita, ba ni ba Tambari.
Tsaya. Tsaya ka ji, wallahi ni zan kai ka da kaina. Kafin ka je zan je duk wani zantuttuka zan shirya mata shi. Wannan aikin ka san ni da kai muke yi. Ko ba haka ba, arziki ne ka samu in samu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba cin amana, kar ka yi min wannan tijara irin ta da. Wannan harka ce wallahi talla ba zan cuce ka ba.
Ai ba zan maki, ai ba zan maki ba tunda yanzu ni ma ina so. To amma keke da keke, ki bani kaso na, ke ma ki ɗauka sanki.
To ai tsaya daga dakata. Ai yanzu abin da nake so kenan. Ina son shiga gidan mai martaba. Za mu shiga tare ko yaya?
Markadin laliya, ki shiga ki kaɗai.
To,
Ni ki banni in tafi wajen boka Gwarama in gaya masa duk abin da muke so ya yi mana aiki. Kuma ba akwai wata laya da zai bamu. Ina sata sai da ki ga yana ɓacewa. To kin ga zan ɓace in ji in haɗo tugu tugu na in dawo.
tsaya, ni ma tsaya, tsaya albishirinka. Ni ma so nake amin ya taɓa cewa zan shiga gidan mai martaban, kana ji na?
Ba za a ganki ba.
Akwai kuba, Ciroma ya ce a nemo kuba. Kuban nan ita ce kayan sarautar su kenan. To so nake in ɓace, in ma akwai yadda za a yi shiga cikin mai so wannan mai uwa soro. Ka ce tsaya dai mu je dai da kaina. Yanzu ina za ka?
Yanzu ni daji na nufa.
Daji ka nufa? To kaga ka saurare ni. Zan zo in same ka duk wani haɗi kai mana haɗin, ni yanzu zan fara haɗa mana Tambarin. In ya so duk yadda muka yi da ita zan sanar da kai, sai mu gurin Gwarama. Daga wajen gwaramar in ya haɗa min laya sai in fara tsatsaba ni ma. Ko bai fa ba. Da Allah kar ka gaya kowa ɗan aiki, wannan amana ce ni da kai.
Ba wanda zai ji, ba wanda zai ji, ba wanda zai ji, ba wanda zai ji.
To mu je.
A ɗan agundi,
Ɗan Rimi,
ɗan agundi,
Allah ya taimake ka ɗan Rimi,
ɗan agundi.
ɗan Rimi,
Yau baka ji da wani salo na zo ba?
ni ma da shi na tare ka,
To wata magana mai muhimmanci nake so mu da kai.
ina sauraron ka.
To ɗan agundi, ina ya Allah babu ya Allah, ka aje aikinka ka taho inda ya dace.
Kuma saboda kai, da fatan ba za a yi min tutsu ba.
A ɗan agundi, inda zan ma tutsu tun a karan da silalla ai da nama.
Ban ga alamun tutsun ba fa, dan ni na ji abin da na ji.
To, ɗan agundi, ka san dai abin da ke faruwa a birnin Dala. To akwai muhimman abubuwa da muka tattauna ni da ɗan maji, kuma wanda mu muna kyautata zaton cewa ɗan maji shi zai zama sarki.
Yo, ranka ya daɗe, ni ina ganin a cikin masu rawanin nan na birnin Dala ni ai sai in ce babu kamar ka. Da ni yanzu na fara tunanin ko ban zama sarkin ba dai, tunda ga ka a gaba ana ai ko waziri na samu.
Sa Sarkin dogarai kake so ka zama ko me?
Sarkin dogarai.
A to, ɗan agundi, babu ruwana in mai girma ciro mai jika. Ni wannan ba abin da ya shafe ni ba.
To kai ka ce da ciro ma nake ba ni nace ciro ma nake nufi ba.
A'a, wannan ni da kai ne dai na gaya ma. To yanzu abin da nake so da kan ji da agundi, na baka holama a tura da ita ƙasar Kurna. Shin ya ake cike da batun holaman nan, an tura ta koko ba a tura ba?
Rimi, holama tuni ta daɗe da sauka, zancen da nake maka ma muna nan muna bibiya, akwai yiwuwar yanzu ma suna kan hanya dab suke da su iso.
To amma ɗan agundi dai wannan tafiya kamar sun hau baya kunkuru.
Ka san fa tazarar da nisa, ni ma da ka gani sauri saboda irin ƴan kalasumai na ɗaurin ƙasa da muka karɓa tun a gurin mujaddadi, kuma kaga ina tare da randunan su lalla, ai ba ne wasa ba.
To ɗan agundi, abin da nake so da kai, ka dinga bibiya ta a kowane irin yanayi. Sabida mai girma ɗan maji idan yana gani na gani gaka, wallahi ina mai tabbatar mu akwai wani sirri da nake so in gaya ma. Ya ce yana zama sarkin nan ni zan zama shamaki, kuma shamakin ma mai yanci. Sai wanda na so in naɗa zan naɗa a cikin bayi, wanda na so in sauke zan sauke a cikin bayi, kai ba mace ba zuwa namiji ba, kowa ina da damar da na naɗa shi. Idan kai abu mai kyau to wallahi ina mai tabbatar ma ina zama shamaki na kalma ɗari.
To ina gaya maka ni da kai ka hate ni hanta da jini, Mutu ka raba takalmin kaza a 'yan kuɗin randunan sulallan nan ma zuwa zan yi in fara siyan dawakai in tada barga inda wata jibgegiyar alkyabba nemo a yi min ƙaton naɗi dan na fara hango babbar kujera.
Kuma bayan nan Habibu Wanzan da Balaraba Baduku idan sun zo tare nake so ku yi aiki.
Ishirinka sauran maganar kaji daga baya.
Mudafa.
Na'am,
Ina zuwa na tsare.
Baba Kutu.
Abin da ya sa ni kai wai na kake zuwa ne kai na tsare. Ina kaje.
Baba Kutu, wani lokacin kin san jiki da jini.
Tsaya kaka fara fa'in sace sace. A cikin garin nan.
Ni da nake bako Baba Kutu, ai
ba kwa ɗauke ɗauke ko To ala zuƙe zuƙe ba.
ba abin da ake.
A ba ma yi.
Ba a yi ko Sai rashin mutunci dai.
Ba a yi ba. A to ai mu alherin muke so mu gani ya fito.
Ina zuwa.
To
Abin da ya sa na kira ku kai Mudafa.
Na'am.
Ana sanar da kai komai ko?
Eh, a kin faɗa min ai.
To yanzu wani aiki ne ta so na neman arziki.
To.
Za mu wannan. Zan raba mana gida.
Gida kuma?
Za mu tashi daga nan.
To ina za mu koma?
Gidan gwamma ko To za ku ci gaba da kwana akan buhunan maiwa.
Kamar ya? A'a, ba mu buƙata.
Eh, ai gara ku samu gurin zama ko ba haka ba.
Baya ne har ciwo yake.
To ga bala'in sa aiki na gwamma.
Wallahi ga sauro a sau a wannan wajen.
Ka dakata, rufe mun baki.
To.
Mudafa.
Na'am.
Kai za ka je gidan wannan Ciroma.
To.
Ciroman Dala.
Ni?
Eh. Wutan kai Mudafa. Inda na aike ka.
Na'am. Eh.
Gurin Ciroman nan.
Kai.
Nan zan mayar da kai.
Kai ina dan Shine fa wanda ya marin nan.
Kamar yaya?
Dan Allah dan Allah ki taimaka min ki ni wallahi tsoron shi nake.
Da Allah Na mai bayanin ka. Ka dakata da Allah in ba To anan zan baka.
Kin ga yadda ya mun kuwa? A ina
Na tsara zan tura na tsare. Da Allah tsaya. In za ka in ba za ka je baka kama hanya.
Zan je.
To ya zai mare ka. Kai ɗansa ne ai. Na tsare.
Baba Kutu.
Kai zan aika ka gidan ɗan maji.
Gidan ɗan maji.
A nan za ka zauna.
To. To shi kin masa bayanin?
Tsaya, waye a nan. Duba mu ko gwamnati idan ta iya laɓe.
A'a, ba kowa.
Ba kowa.
Ba kowa.
To Muɗa ba.
Ba kowa. Na'am.
Ana gaya ma irin rashin mutuncin da aka mun ko a garin nan.
Wallahi. Wallahi kin faɗa.
Wallahi na tsare. Da Allah ya nufa fa da ni ma tuni wannan matar sarki ce.
Babu kuɗi. Allah sarki.
Ai an zalunce ni.
To kuma kina tare
Wallahi a garin nan aka kashe mun mijina. Allah sarki.
A lokacin ta faɗa min na tausaya mata wallahi. Ya haƙuri baba, ya haƙuri.
Ya haƙuri.
Ya haƙuri baba.
Baban
Sai haƙuri.
Ya haƙuri. To amma dai ai tunda kina tare da mu a yanzu mu kuma za mu tallafa miki.
Insha Allah ki ci nasara ba.
Ƙarshen zaman mu da shi ya ce mini Marka na ce na'am, ya ce in Allah ya yarda za a samu gona ta gabas da gari, in Allah da wannan gonar za a raba wa marayu a garin na. Allahu akbar. Baban shukuriya.
Allah Allah
Allah ya kenan na ƙarshe. Wannan garin su suka kashe mun mijina.
Allah sarki.
Wallahi.
To kai samu damuwa.
To kuma ka ga shi wannan sarki ya faɗi.
Eh.
Allah ya mai mutuwa.
Haka.
Da ya ƙwace mana gonaki. Ai shi ainihin mijina alƙali ne. Alƙali ne kuma shi babansa shi ne mai masarautar nan.
To kaga na ɗare sai na ƙara yadda ma fa wannan matar mai arziki ce.
Sannan wallahi Sannan shi kanin mahaifin babata shi ne sarki na wajen 840.
Akwai arziki. Na'am. Kun gaji sarauta daidai kenan.
Ai mu gadatta muka Ba ta kayaye ba ne.
Gaba da baya.
To wannan tarihi muka ce za mu sai mu kai asubahi.
Allahu akbar. Eh, gaskiya.
Ba zai yiwu ba. To ni fansa zan ɗauka. Duk abin da na sa ku kar ku yi gaddama.
Muna tare da
Ai ba ki da matsala da mu.
Eh.
Ai muna tare.
Kar ki samu damuwa.
To Shi ne to yanzu dama na zo muku da ɗan wani abun.
Mu da muke neman arziki. Yawwa.
Saboda kai Mudafa.
Eh, na.
Kai ka taɓa taɓa salallan ko?
Eh wallahi na ma gan su da ido na ya dai bani ne baki ba.
ka shafa. To ina zuwa na tsara kai ma ga hannunka. Ka shafa amma in ka ɗan shafa zan ɗan ban muku ko da wannan ne.
Kin ga dama wallahi mun daɗe ba mu Mun daɗe ba mu je kasuwa ba.
Mudafa ka hannunka. Ɗaya, biyu ko uku, huɗu, biyar.
Yawwa.
To ka yi haƙuri da wannan ɗin.
Baba Kutu.
Mudafa kai na tsara a ba Mudafa naka.
To ba shi amma dai ba a je man ba ni nawa.
A, ka ga naka To tun da gidanku daban ne.
Eh, ba ni nawa.
Kai ma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Sai aka tafi gidanmu daban.
Kai gidan ɗan maji, kai kuma gidan Ciroma.
To.
Ni zan shiga gidan sarki.
To yanzu gidan ɗan majin duk abin da za a yi a can za ki riƙa tsara miki To.
Zan gaya ma.
Ni kuma fa.
Kai ba na ce gidan Turo ma za ka je ba.
Eh, a, na ji.
Zan kai ka da hannuna, kai ma zan kai ka.
Yawwa.
Daga nan zan shiga gidan mai martaba. Ka san a can nake da.
Eh.
Da ni ce fulanin ma ta Ukasha ɗin.
Allah
Eh, da ni ce wallahi, daga ba kuma sai aka sauni.
Sai aka samu juyin duniya.
Eh, sauna aka yi. To yanzu abin da za a yi, zan shiga. Zan je in mai takaba.
To.
A gida.
To.
Zan yi saukar da la'ilu.
To.
Za mu yi sauka.
Duka.
Eh, insha Allah, ka san ai da yake na yi Mahaddaciya ce.
Mahaddaciya ce.
Allahu akbar.
Eh, in Allah ya yarda. Da abin da ake ciki dai zan rinka zagayo ku.
To ba matsala.
Yanzu bari in yi shiga ciki in yi sallama da gwamma.
To, muna tare da To ai mu ma za a je mu bar gidan.
Gaya mata ku tabbata kun haɗa kayan. Kan na fito ɗin sai a
Dan gwamma tana nema ta mai da mu bayi.
To ina zuwa, bari in shiga. Muɗafa, ka taho min da ka wuce da buhun kayan nan.
Na'am.
Kar ka bar mu komai a nan.
To, an gama. An gama.
Mustapha,
Na ɗare.
Ashe wannan matar mai arziki ce?
Ba na faɗa ma ba da ta kawo min sai na ƙirga kai taimakon faɗa dama na ce ma ai wata ran za ta zo da shi ka gani da idon ka, in ma muka sa'a sai ta bamu.
To yanzu tunda an zo a kan wannan gabar, mu bi ta sau da kafa, yi na yi bari na bari.
Eh. Ai biyayya na faɗa ma
Saboda mu kwashi arziki mu ma mu tafiyar mu mu kara gaba.
Wallahi. Gidan sarauta ka san aka ce za mu je yanzu. Saboda haka biyayyan nan dai mu yi ta yadda ya kamata. Mu shiga jikinta sosai mu zaɓi kuɗaɗen nan, kaga daga baya sami yadda muke so. Komai ya yi daidai sai mu zauna. Dama mu 'yan hanya ne ko ba haka ba? In ko dama muka ga abu bai daidai ba sai mu saɓe jikinmu sai mu gudu sai dai a waye gari a gaba mana. Kai ya kace to?
Kuma kaga ashe matar sarki ce, matsala aka samu.
Eh, na ji ta faɗa.
To kaga matan nan fa mai daraja ce, saboda haka ni ina ganin mu bi kamar yadda na faɗa ma.
Ai biyayya sau
Mu bi ta sau da ƙafa, mu kwashi arziki mu ƙara gaba, don tunda dama mu akan hanya muke.
Ina magana ƙara, ai in dai muka ga abu yayi daidai ina faɗa ma.
Na.
Ai mun samu wajen zama gidan sarauta ba.
Allah ko.
Ai gidan sarauta.
Kawai mu ci gaba da zama.
Birnin da ba. Kaga arziki fa ya riga ya zo. Kawai mu je mu bi ta malam, mu je.
Mu je.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Ya rahiman zame mini garkuwa, tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa, alihi da sahabu da yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce ji.